Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Mudassir yake cewa yana matuƙar son mutumin nan sosai, sai jujjuya kujerar yake yana murmushi. Dad ɗin shi juyowa ya gare shi ya ce, "To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba? Partner, tashi mu je gida. Ya kamata ka je ka huta," ya faɗa cikin serious. Kai ya girgiza mishi before ya ce, "Dad, a'a, mu zauna nan. Ina son na kasance tare da kai yau," shi ma ya faɗa cikin so da ƙaunar mahaifin shi. Alhaji ne ya kalle shi. Ƙurawa juna ido suka yi na 'yan sakanni before Mudassir ya ce, "Dad, wannan restaurant ɗin da muke cin abinci koyaushe har yanzu yana amfani?" ya tambaye shi. "Eh, suna nan, amma real owner ɗin ya rasu shekara 5 da suka wuce," ya faɗa before adding, "Bari in sa a kawo maka wani abu ka ci," ya faɗa mishi yana ɗaukan waya. Few second ya kai ya ajiye wayar bayan ya gama magana da mai kawo abinci. "Dad, wannan kujerar ta yi kyau sosai. Kana son ta?" Mudassir ya faɗa yana kallon ofis ɗin. "Ai aikinka ne, kai ne ka yi designing ai. Besides, new site ya fi wannan komai, so naka ya fi wannan," ya faɗa mishi yana murmushi a fuskarsa. Murmushinsa yana ba shi wani ƙarfin gwiwa. Hira suka dinga yi kamar abokai sai da aka kawo mishi abinci ya ci sannan ya miƙe yana cewa, "Mu je in nuna maka wajen tunda ka ce baka gaji ba," ya faɗa mishi yana zagayowa inda yake. Miƙewa Mudassir ya bi ya bayan dad ɗin shi yana nuna mishi wajen kuma yana faɗa wa ma'aikatan wannan shine babban ɗan shi. Da ka ga yadda yake magana ka san yana tsananin farin ciki. Mudassir na biye da shi yana tafiya a hankali da hannuwansa biyu cikin aljihunsa. Sai maraba da zuwa yake mishi, shi kuma yana amsa musu babu girman kai ko wani abu na nuna iko ko taƙama. Duk wanda ya gansu sai ya ce masha Allah, wani ma cikin zolaya ya ce, "Na kama wa ɗiyata." Dariya aka yi gaba ɗaya wanda Mudassir bai gane abin da yake nufi ba. Duk ofis ɗin suka je sai suka biyo su ana hira tare, a haka suka zagaye makeken kamfanin ɗin. Mudassir ya sha alfahari akan relationship ɗinsu da ke tsakanin dad ɗin shi da masu aikin shi. Babu nuna iko ko isa. Ya yi alƙawari zai ƙara akan abin dad ɗinsa yake yi. Nan take suka zauna, nan take suka zama same family da su kamar sun daɗe da sanin junansu. Da yayi magana da Hausa duk sai su kece da dariya saboda yadda yake magana, shi ma dariyar su dariya take bashi. Lokaci guda suka ji ya musu. Daman shi tun daga yarintar shi bai da abin ƙi, sai dai mutum ya ƙi shi saboda nashi ra'ayin. Amma shi ba mutumin banza ba ne kuma baya abu mara kyau ko kaɗan. Jikin shi da fatar jikinsa ta bambanta da sauran mutane, bai da wulaƙanci ko maskilanci kamar yaran masu kuɗi, especially mutanen da suke rayuwa abroad. Sai da suka gama zagaye ko ina suka yi sallar azahar, Alhaji ya yi musu magana su koma gida. Bag ɗin shi aka saka a boot ɗin mota, su biyu suka zauna bayan motar ɗin mai ɗan banzan tsada. Direban ya ja su gida. Ana hon mai gadi ya buɗe. Tun a mota Mudassir ya san dad ɗin shi lalle ba ƙaramin mutum ba ne saboda yanayin gidan nasu a compound ɗin. "Ina son wannan waje," abin da ya faɗa yana murmushi. Daɗi dad ɗin shi ya ji yana cewa, "Na yi matuƙar farin ciki da ka ji kana ƙaunarsa," ya faɗa mishi tare da kama hannun shi. Parking space da ke zaune da good six cars aka nuna Mudassir ya yi saurin fitowa tare da ware hannuwan shi biyu yana cewa, "I'm home," ya faɗa cikin serious. Hannunsa Alhaji ya kama yana cewa, "Mu je ka gaida mom ɗinka," ya faɗa yana murmushi bayan ya umarci direba ya ajiye mishi bag ɗin shi a cikin ɗaya daga cikin big mansion ɗin. Babu musu Mudassir ya bi bayan shi. Baya matuƙar tsoro, amma har cikin zuciyarsa yana ɗan jin tsoro. Haka nan ya ji gaban shi na faɗuwa. Ya san yana da ƙannai guda huɗu. Ya riga ya san su a fuska, amma dad ɗin shi kawai sai dai ya turo masa hotunan su, amma bai taɓa magana da su ba. Ƙofar falo suka buɗe, Hajiya Shahida tana waya da wata ƙawarta, tana juyowa ta ga Alhaji tsaye.
Sai face ɗin da ko za a shekara 100 ba za ta manta ba tsaye kusa da shi. Wani abu ta ji ya tsirara a zuciyarta lokaci guda wayar da ke hannunta ya suɓule ya faɗa ƙasa. Tana kallon sa. A lokaci guda Alhaji Mudassir da Mudassir suke kallon ta. Wa nake gani haka? Ta faɗa kamar tana koyon magana tana sakin murmushi, amma face ɗinta kamar za ta yi kuka. Tana fatan a ce ta yi pretending cewa babu wani abu na damuwa tare da ita, amma ina, fuskarta ba za ta nuna haka ba. Today, Mudassir ya amsa mata in voice ɗinta da ta kusa suma saboda baƙin ciki. Yadda ya magana ta gano ba a ƙauyen mom ɗin shi yake ba. A cikin wannan shekaru a ƙasar waje yake. Sakin hannun shi Alhaji yayi, ta yi saurin cewa, "Alhaji, sannu da zuwa," ta faɗa tana muzurai. "Ina wuni," Mudassir ya faɗa mata yana murmushi, shi ma da bai sauka cikin shi ba, kamar yau ne ta ɗora masa wuƙa. Ta ya zai manta da wannan ranar? Bata amsa gaisuwar ba, ta ba bayan Alhaji da ke shiga ciki. Bin ta yi da kallo tare da ɗaura fuskarsa kamar ba shi ba. Tana dab da shiga ciki ta jiyo ta mishi wani kallo na hauka. Ya ce, "Ai na san ba za ki canja ba." Abin da ya faɗa kenan yana murmushi. "Babu abin da za ki yi min." Cikin damuwa ta ajiye waya ta dinga haki tana tunanin me za ta yi. Ita fa ba za ta bar wani abin ya wuce a banza ba. Babu abin da zai sa hankalinta ya kwanta sai ta ga babu shi. Abin takaici yake bata. Tana matuƙar tsoro, abin haushi bata da yaron da zai iya goga shoulder da Mudassir, duk yara ne. Ya bawa babban yaronta shekara 11. Wannan na daga cikin babban tashin hankalinta. Sannan shi ba mutum ne haka kamar kowa ba. Yana da key father heart ɗinsu. Sai juye-juye take da ko maganar kaiwa Alhaji abinci ba ta yi ba. Zumbur ta miƙe da ta tuna shi, da sauri ta saka slippers da ke gaban gadonta ta miƙe. Cikin damuwa ta fita zuwa kicin inda mai aikinta na wanke-wanke. "Ke, maza ɗauko min drink da ruwa," ta faɗa cikin tsananin confuse. Tana matuƙar so ta yi pretending cewa ba ta jin komai, amma ina, hakan ba zai yiwu ba. Babu yadda za ta yi ta iya ɓoye pain ɗinta. Mai aikin ta faɗa mata cewa ta riga ta shirya abinci cikin basket kamar yadda aka saba. Sai tana zuwa ta ga Alhaji bai ɓangaren shi. "Ai na sani, wallahi na san dole wani abu ya faru," cikin sauri ta faɗa cikin tsananin fushi. Jera abincin ta yi ta koma gefe ta zauna tana jiran shi. Tunda Mudassir ya bar gidan bai taɓa haka ba, amma gashi daga zuwan shi ta fara ganin canji. Ta fi minti 20 nan zaune sannan ya shigo. Ai ƙoƙarin murmushin ƙarfin hali take, amma face ɗinta kamar za ta yi kuka, zuciyarta sai faɗuwa kawai yake. Ita ala dole kar wani ya shiga gidan daga ita sai yaranta. An ce ramin kura daga ita ai sai 'ya'yanta. Mudassir wanka ya ɗauki bag ɗin shi ya buɗe ya ɗauko combat army colour da kuma polo white ya saka, ya fesa kanshi da turaruka, ya tsaya gaban biro yana kallon kanshi in akwai wani abu da ya missing. Cream ɗin gashinsa ya sun fa kala 10, da akwai na shining, wani na saka santsi, wani na ƙamshi, wani na sa taushi. Sai da ya gama gyara kanshi ya fito compound sanye da sneakers white. Tsayawa yayi yana tunanin ina ma zai je, bai ma san inda zai je ba. Wajen wanda ke zaune a bakin gate ya nufa, ya mishi sallama, ya amsa mishi kafin ya ce, "Ina ne ɓangaren dad na ne? Shi nake nema," ya faɗa kamar mai koyon Hausa. Mutumin nuna mishi ɓangaren Alhaji yana tunanin ina Alhaji ya samu Balarabe. Babu ɓata lokaci ya nufi ɓangaren. Buɗe ƙofar yayi boss Alhaji da kuma Hajiya suka ɗaga kai. Wani irin faɗuwar gaba Hajiya ta ji. Abin da ta fara tunani da kuma yin nazari akai shine in har ta zauna da wannan bawan Allah na watanni za ta iya kamuwa da hawan jini. Murmushi Alhaji ya saki yana kallon shi. Sallama yayi, Alhaji ya amsa mishi. "Dama yanzu nake cewa in kira ka zo ku ci abinci," in ji Alhaji da ke kai cinyar kaza baki. "Daddy, ni bana cin nama. Ni bana son wasu nama, na fi son kawai na ji vegetarian," ya faɗa yana kallon falon ba dining area ba. Dariya Alhaji ya ce, "Sannu vegetarian. Lalle a can hakan abincin da kake ci kenan. Better ka mai da hankali ka ci nama ka ƙara auki," ya faɗa mishi cikin yanayi na tsokana kamar yana magana da abokinsa. Murmushi kawai Mudassir yayi yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen yana kallon wurin. Hajiya ji tayi kamar za ta mutu saboda kishi. "Fatina, your sofas are old," Mudassir ya faɗa mishi yana ɗauko remote. "Ai ni ma am old," Alhaji ne amsa mishi. "Fatina is as young as ever," Mudassir ya amsa mishi yana kallon channel daban-daban. Hajiya kallon Alhaji ta yi ta miƙe tana cewa, "Bari in bar ku," ta faɗa cikin serious anger. Da sauri Mudassir ya miƙe tare da cewa, "A'a, bari in tafi, zan dawo," ya faɗa out of respect. Kamar babu wanda ya magana ta hanyar waje. Fu! "Kira min yaran," abin da Alhaji ya faɗa mata. Banza ta yi da shi ta fice daga ɗakin ranta baƙi wulik. Alhaji miƙewa daga kan dining yana kallon Mudassir da yanayin face ɗinsa ya sauya.
Alhaji zai buɗe baki ya magana, Mudassir ya ce, "Dad, anya gaskiya ina jin ba zan iya zama tare da ku ba. Ba za ta taɓa so na ba. Ya kamata wannan abubuwan ya zo ƙarshe. Ba na son kuma na ɓata maka," Mudassir ya faɗa yana kallon mahaifinsa wanda yake kallon sa. Bakinsa ya goge before ya ce, "Kada sake ƙara cewa ba za ka rayu a nan wajen ba. Na ce maka kar ka lura da behavior ɗinta." "Amma Daddy, shi ba ta so na," ya faɗa cikin sanyin murya. "Da akwai so da ka rasa ne?" Alhaji ya tambaye shi. "A'a, ban yi rasa kowane irin soyayya ba," ya amsa mishi. "Zan zancen ta kar ya dame ka," ya faɗa yana dafa shoulder ɗinsa. "Okay Dad," ya amsa mishi. Ƙura mishi ido Alhaji yayi. Well, shi kuma ya ƙura wa TV ido yana kallo. Hannunsa Alhaji ya sa ya shafa gashin kanshi. Da sauri Mudassir ya miƙe yana dariya yana cewa, "Kar ka taɓa min gashi," ya faɗa tare da miƙewa. "Ai askewa za ka yi." Bai ƙarasa ba Mudassir ya zaro idanuwa yana cewa, "Please a'a, ba zan yi kyau ba. Please Daddy, sorry," ya faɗa har da shagwaɓa. Dariya Alhaji ya ce, "In banda abinka, duk wannan gashin zaka zauna a office, ai sai dai su raina ka." "Ni a'a, gaskiya ba zan taɓa yadda ba, bana son raini," ya faɗa yana shafa gashin kanshi. Ai na raini za su yi nan in sun ganka da wannan gashin, kawai ka aske shi. Bai bari Dad ɗin shi ya ƙarasa ba, "Dad, please ka daina, ina son gashina da style ɗina." Bai ƙarasa ba Dad ɗin shi ya sake shafa kanshi da time da ƙarfi ya destroying gashin. Da gudu ya miƙe daga inda yake a kusa da shi, yayi kamar zai yi kuka. "Wayyo gashina," ya faɗa kamar ɗan ƙaramin yaro. Yadda suke cikin situation ɗin yaran suka shigo. Da sauri Mudassir ya tsaya yana kallon yaran da suka shigo. Dukkaninsu babu wani mai bright look a face ɗin shi, musamman da suka ga wasu da Alhaji. "Wow," Mudassir ya faɗa yana kallon su cikin yanayi na farin ciki. Ko tsakiyar falo ba su shigo ba duk suka tsaya cikin so da ƙaunar Mudassir ya ce, "Dad, wannan duka 'ya'yanka ne?" ya faɗa yana nuna first son ɗin, yana nuna at first son ɗin Hajiya mai suna Khalifa. Duk shiru suka yi har da Khalifa da ya ɗaure fuska kamar yana gaban mate ɗin shi. "Kai, ba ku iya gaisuwa ba ne ko? Ko ba ku gane shi ba ne?" Alhaji ya faɗa cikin yanayin fushi da behavior ɗinsu. "Good afternoon," suka faɗa lokaci guda, sai duk a lokacin kallon su suke, face ɗinsu da ɗaure, shi ma bin su yayi da kallo. "Wannan ita ce Fatima," ya faɗa yana pointing ɗin big one ɗin. Then Walida, Khalifa and Amir. "Na faɗa daidai?" ya tambaye su. Banza suka yi da shi sai da Alhaji ya amsa mishi, "Yes, ka faɗa daidai." Duk da ba su ce komai ba. "Wai ba ku gane shi ba ne?" Alhaji ya faɗa yana ƙara tambayar su tare da haɗe rai. "Na gane shi," in ji Amir, wato ƙaramin da yake kallon Mudassir ɗin. Takawa Mudassir ya yi zuwa gare shi ya shafa kanshi, yaron ya saki murmushi yana kallon Mudassir. "Kana da kyau," in ji yaron. "Kai ma kana da kyau," in ji Mudassir. Mutanen sauran ƴan uwan nasu ji suka yi kamar su daki Amir da yake magana da Mudassir saboda warning ɗin da mom ɗinsu ta musu. Mudassir ƙoƙarin taɓa Khalifa yayi sai ya ga ya goce alaman bai so. "Oh, too bad," ya faɗa. Alhaji was looking at them. Kullum ya musu maganar Mudassir babu farin cikin da yake gani a kansu, amma yau gashi sun yi kamar ba su taɓa ganin shi ba. "Daddy, in koma, ina da homework ne," Fatima ta faɗa mishi. Hanyar waje ya nuna mata a taƙaice. Shi kanshi Mudassir ɗin ya ji ba daɗi. Har ya ji yana jin fushi a cikin ransa. Kuma ya ji baƙin cikin da bai ɗauko komai na tsaraba da zai kawo musu ba. Sam ya manta da saya musu wani abu saboda yadda tafiyar ta zo mishi cikin gaggawa. "Ku yi haƙuri ban kawo muku komai ba, ladies and gentlemen, but na muku alƙawari zan yi muku wani abu," Mudassir ya faɗa musu yana murmushi. "Dad, in tafi?" Fatima ta sake tambayar shi, alamar maganar Mudassir bata dame ta ba. "Uban da ya haife ki, ba ki ganin yayanku na yi muku magana? Get out now," Alhaji ya daka mata tsawa wanda bai taɓa yi mata ba kafin nan. Da sauri ta juya ta bar wajen, sauran ma juya suka yi suka bar wajen. Amir da ya ƙasa da kai daina kallon Mudassir. Ajiyar zuciya Mudassir ya saki ya shafa kan Amir again kafin ya ce, "Dad, lokacin sallah yayi." "Yes," ya faɗa yana miƙewa. "Amir, mu je mu yi alwala mu yi sallah ko?" in ji Mudassir ya faɗa mishi kamar sun daɗe da sanin juna. Kai yaron ya girgiza mishi alaman bai zuwa. Me yasa Mudassir ya faɗa mishi? Alhaji tsayawa yana kallon su cikin ran shi kam ya rasa abin da zai wa Shahida ya ji daɗi, dan ya san shi ita ce ta canza masa yara. "Za mu iya tafiya part ɗina?" Mudassir ya sake ya faɗa a Amir yana mishi magana cikin kamar abokinsa. Still yaron maƙala kafaɗa ya ce, "Je ka yi alwala mu haɗu a compound," Alhaji ya faɗa mishi. "Okay Dad," Mudassir ya amsa mishi. Ya bar Amir nan tsaye yana ficewa Alhaji ya kira Amir. Amir ɗan baban shi ya kira shi yana shafa mishi kai. "Na'am," yaron ya amsa mishi. "Wai ya aka yi baka son bin babban yayanku, ko baka son shi ne?" Ya faɗa masa cikin sanyin murya. "Ina son shi," yaron ya amsa mishi. "To me yasa baka bi shi ba? Ko dai mummy ta hana ka ne?" Ya tambaye shi. Shirun yaron yayi bai amsa mishi ba gurin kar mum ɗin shi ta zana shi. "Ka faɗa min mana, ka san babu wanda zan faɗawa."
Babu kuma yaron ya amsa mishi. Baka son kayan daɗi kenan, in ji Alhaji. Da saurin yaron ya ce, ina so. To faɗa min, Mummy ta hana ka zuwa wajen shi? Ya sake tambayar shi. Ɗaga mishi kai yaron yayi ya ce, ta ce duka na za ta yi. A'a, babu mai dukan ka, ba zan faɗa mata ba. Maza je ka yi alwala ka zo mu je ka yi sallah, ya faɗa mishi. Da sauri ya zo ya fita da gudu zuwa ɓangaren su. Yana shiga ya saukan mari, Fatima ce tsaye gefe ƙofa tana jiran zuwan shi. Ihu ya saki sosai wanda ya sa Hajiya fitowa da gudu. Lafiya, ta faɗa tana kallon su uku. Sai kuma shi Amir da ke kuka.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.